Bismillahirrahmanirrahim. Daga Allah ne, kashi na 6. Tana cikin wannan halin Mama Ruwaya ta shigo ɗakin, sai dai har ta ƙaraso inda take bata san ta shigo ba. Sai da mama ta riƙe hannunta tana faɗin lafiya. Ajiyar zuciya Bilkisu ta sauke kanta ce, mama ni fa da gaske nake, na fasa auren Ibrahim, Adnan zan aura. Murmushi Mama Ruwaya ta yi kanta ce, sakar ya lusara, ashe dai ke mutum ce. Ai ni ban zata kin san ciwon kanki ba sai yanzu. Gashi kuma lokaci kamar ya ƙure miki. Ta ƙarashe maganar tana zuba mata harara. Cikin hanzari Bilkisu ta riƙo hannunta tana faɗin, mama lokaci bai ƙure min ba. Wallahi dole a ɗaura aurena da Adnan muddin kuna son farin ciki na. Murmushi Mama Ruwaya ta yi kanta ce, to ki kwantar da hankalinki domin mun daɗe muna wannan shirin ni da babanku. Ina mai tabbatar miki ya ce zai yi duk yadda zai yi wajen ganin an haɗa auren Yasir da Humaira, ke kuma sai ki auri Adnan. Wani wawan tsalle Bilkisu ta buga tare da rungume Mama Ruwaya tana faɗa mata yadda ta ji daɗin hakan. Cike da son zuciya Mama Ruwaya ta ce, ai ba zan yarda ba Bilkisu. Yara na biyu duk ana neman sa min su su salwanta. Shi wancan ta riƙe mai tunani ya zama kamar mahaukaci, ko bacci yake sai ki ji yana kiran sunanta. Ke kuma gaba ɗaya kin birkice a kan son wanda ya mace a kanta. To wallahi ba zai yiwu ba, dole labarin ya canza. Ni ba zan wani yadda da kalmar komai muƙaddari ne daga Allah ba. Ai Allah ma ya ce tashi in taimake ka. Cikin farin ciki Bilkisu ta ce, tabbas kuwa mama, ba zan taɓa barin arzikin auren namiji jajirtacce irin Adnan ya wuce ni ba. Dole wannan lefen ya zama nawa, har motar ma. Don ƙwacen Adnan zan mata da duk abin da ya mallaka mata. Ta ƙarashe maganar tana sake rungume Mama Ruwaya. Duk da a ranta ta san aikin da girma, amma sam ba ta jin za ta kasa. Don ita a kan cikar burinta ji take zuciyarta ta bushe, ba ta jin tsoro, ba ta jin kunya. Za ta yi duk yacce za ta yi labarin auren Adnan ya juyo ya koma da sunanta a kai. A harabar gidan motar mu ya yi fakin, nan muka sauka muka shiga ciki. Yayin da nake ƙara jinjina girman gidan kawu da haɗuwar shi. Dan harabar gidan shi za a iya yin taro sama da uku, kowanne daban-daban, kuma a yi cikin kwanciyar hankali ba tare da taron wani ya haɗe da na wani ba. Ma'aikatan gidan shi sun fi 10, tun daga kan direba mai ba wa shukoki ruwa har zuwa masu dafa abinci da kula da gidan. Tun da muka zo idona ya sauka a kan motar farin masoyi, motar da ko a cikin motoci 100 ne zan iya bambance ta. Ba don yawan hawana motar ba, ko don yadda na san motar a raina, a'a saboda matsayin mai motar a gare ni. Muna shiga falon gidan muka ci karo da Adnan wanda ke ƙoƙarin fitowa ranshi a matuƙar ɓace, yayin da Bilkisu ke biye da shi a baya tana zubar da hawaye. Tsabar fushin da Adnan ke ciki ya sa sam bai lura da mu ba, sai da babanmu ya kira sunan shi. A matuƙar razane ke bin mu da kallo, duk da yana ƙoƙarin ganin ya ɓoye damuwar da yake ciki. Gaisawa suka yi da babanmu inda yake tambayar shi abin da ya zo yi. Jiki na rawa kamar mara gaskiya ya ce, Yasir na zo dubawa, dan da safe mun yi waya da shi wai yana asibiti, shine da ya dawo muka yi waya na zo duba shi. Ya yi maganar cike da dirdircewa. Murmushi babanmu ya yi mai tare da faɗin, ka yi abu mai kyau, Ubangiji ya inganta zumunci. Da amin muka amsa, muka fara ƙoƙarin shigewa ciki. Duk yacce ya zuba min ido, ban yarda mun haɗa ido da shi ba. Don haka kawai na ji zafin ganin shi tare da Bilkisu, duk da ban kawo komai a raina abu makamancin soyayya a tsakaninsu ba, amma dai sam ban ji daɗi ba. Bilkisu sama-sama ta gaishe da su anti, ta bi bayan Adnan da ya fice da sauri. Ni da su anti duk cikin muka yi zuciyarmu fes, saɓanin Laila da ita ma na ga ta tsaya ko uban me ta tsaya yi oho. A ɗakin Yassar muka sauka, don a nan muka tarar da su Mama Ruwaya har da Baba da tun da ta gan mu ta juya mana baya. Ɗakin Yassar cike yake da hotuna na, babu space ɗin da ya bari haka tsirara ba tare da hotona ba. Haka jikin mirror, wardrobe na ɗakin. A ɗakin Yassar na ci karo da hoton da aka yi min Wani tun ina jaririya akwai hotuna na da yawa da girmana na yi su, amma na manta da su sai yau. Tun da na shigo ɗakin nake jin matsananciyar faɗuwar gaba, amma a haka na daure. Daga mu har babanmu a gaban Baba muka zube muna gaishe ta. A gaban Baba muka zube muna gaishe ta, sai dai babu wanda ta kalla a cikinmu. Abin da ya ƙara ɗaure min kai da a cikin zuciyata ƙiyayyar da take yi a gare mu, don na fahimci haka ne daga kallon da take bi na da shi. Ganin kallon da take min ya sa Kawu Tajo cikin sunkuyar da kai ya ce, "Baba, a daure a amsa gaisuwar tasu mana, ko da ta iya takwararki Humaira ne ki daure ki amsa." Ya yi maganar baki buɗe. Cikin tsananin ƙiyayya Baba ta ce, "Humaira ko Humara? Ai kaf zuri'ar Safwan babu wacce ya isa ya yi takwara ta da ita, don a jinin shi babu wannan zarrar. Raina wa kanshi hankali da wayo yake. Ni dai sunana Aisha Humaira, amma tashi 'yar sai dai ko Humaratu." Ta ƙarashe maganar cikin tsananin ƙunci da mabayyaniyar ƙiyayyar da take yi a gare mu. Tana gama maganar ta danna na'urar kekenta da take kai ta fice ta bar ɗakin. Humaira ɗaya ne daga cikin jerin sunayen da ake kiran Nana Aisha da shi radiyallahu anha. Mata a wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da aka tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ya fi so a cikin matansa, sai ya ce Aisha bint Abubakar. Aka sake tambayar shi wa kuma ya fi so a cikin maza, ya ce Abubakar As-Siddiq, Abu Aishatul Humaira radiyallahu anha. Lallai sunan Humaira suna ne mai matuƙar daraja da mugun tsada. Suna ne mai girman gaske, don sunan wacce ta kasance mai babban matsayi ne a wajen Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Humara kuma kalmar Larabci ce ta zagi da cin mutunci da tsananin cin fuska, don sunan babar jaka ne. Kamar yacce ake kiran jaki da Larabci da Humar, ita kuma jaka da Larabci sunanta Humara. Kuma kalmar Humara Larabawa suna amfani da ita lokacin cin mutunci da zagi, kamar yadda mu ma muke amfani da dabba jaka, tinkiya ko mahaukaciya a lokacin zagi ko cin mutuncin wata. Haka su ma za ka ji suna haiwana, humara, zabda ko mu'affina. Don haka 'yan uwa ku gane bambancin Humara da Humaira. Humaira sunan mutum ne mai daraja, while Humara kuma dabba ce maƙasƙanciya cikin dabbobi. Ina jin matuƙar ciwon abin da Baba ke mana. Iyayena sunana suka saka min mai asalin daraja a duniyar Musulunci da Musulmai, amma saboda tsananin ƙiyayya da Baba ke min da Humaratu take kirana, wai ban kai matsayin amsa sunan Aishatul Humaira ba. Ganin yadda muka yi jugum-jugum hakan ya sa Kawu Tajo ya shiga ba mu haƙuri, haka muka danne duk da kasancewar zuciyarmu abin na mana ciwo, musamman babanmu don har ƙwalla yake yana matuƙar zubar da hawaye a kan ƙin da mahaifiyarshi ke mai, wanda shi dai bai san dalili ba har ya koma ga Allah. Wallahi yaya jikin yaron nan abin kullum gaba yake, likita ya ce jinin shi ya yi mugun hawa, wallahi idan ya ci gaba da ciwon zuciya zai kamu. Kuma sanin kanka ne yaron nan ba shi da isasshiyar lafiya, kuma maganin ciwon shi ba ga kowa yake ba face ga Humaira. Shi ya sa na kira ka hankali tashe don mu san mafita kar na rasa babban yarona, ka ga shi kaɗai gare ni. Girgiza kai babanmu ya yi cike da damuwa ya ce, wace mafita za mu yi bayan lokaci ya riga ya ƙure Tajo? Shi ya sa tun farko na so tirsasa Albarku a kan lamarin nan, amma a lokacin da ta gudu wajenka ta kawo ƙara, kai da kanka ka ce da Yasir da Adnan duk ɗaya ne, Kuma da gaske ne duk ɗaya ne. Yanzu nauyin alƙawarin Adnan yana wuyanmu, dole mu bashi abin da muka saka mishi rai, ko da ba mu ɗauke shi a matsayin ɗa ba, balle shi ma ɗa yake a gare mu, don mahaifin shi amana ya damƙa iyalan shi a hannunmu. Faɗin Baba da ke magana cike da ƙarfin hali, don shi kaɗai ya san ciwon da yake ji a zuciyar shi akan abin da Baba ke mai da zuri'ar shi. Kai Kawu Tajo ya jinjina, ya fi 2 minutes yana nazarin maganar Baba kan ya ce, "Shikenan, babu damuwa yaya, amma ina so a matsayina na ɗan uwanka jininka ina son ka yi min wata alfarma ɗaya don Allah." Cikin ƙarfin hali Baba ya ce, "Ka fi ƙarfin komai a wajena Tajuddin, ka faɗi ko meye zan maka shi da izinin Ubangiji." Shiru Kawu ya yi ɗan lokaci kan ya ce, "Ina son tafiyar da za ka yi don Allah a fasa yi da Humaira, ina son ta zauna a gidan nan har ka dawo." Ya yi maganar cike da tunanin abin da zai je ya zo. Mamaki maganar ta bashi sosai, amma cikin hikima ya ce, ko cewa ka yi ta dawo gidan nan da zama kafin haka don kai ɗin ubanta ne, amma me yasa ka nemi wannan alfarmar yanzu? Ba tun da ba? Ajiyar zuciya Kawu Tajo ya yi ya ce, "Ina son zumunci ya ƙara ƙulluwa a tsakanin yaranmu ne. Ba na son Yasir ya yi tunanin Humaira tana gudunsa ne ko ƙyamar shi take. A'a, so nake ya samu gamsuwar a ranshi ita ɗin jinin shi ce, ‘'yar uwar shi, kuma babu abin da zai iya raba su, kawai dai aure ne Allah ya yi ba shi za ta aura ba, kuma hakan daga Allah ne." Kawu Tajo ya ƙarashe maganar cike da shakka kar babanmu ya ƙi amincewa. Ganin ya ɗau sakanni bai ce komai ba, ya sake faɗin, "Idan har hakan bai maka ba, babu damuwa. Ni dai ina son kafin mu bar duniya mu ƙara gyara tsakaninmu. Ina son ƙauna da matuƙar shaƙuwa ta shiga tsakanin 'ya'yanmu ne. Ina son Baba ma ta rage tsanar da take yi wa zuri'arka. Na san dole za ta ragu idan suna cuɗanya a waje ɗaya. Sannan abin da ya sa na fara buƙatar hakan a kan Humaira saboda ita aure za mu yi mata. Ina son ko yaya ne su fara sabawa da ita da Baba da ragowar 'yan uwanta kafin bikin. Amma idan har baka gamsu ba, shikenan, Ubangiji ya ba da ladan niyyar aikin alkhairin da na yi." Ajiyar zuciya babanmu ya sauke tare da faɗin, "Babu wata damuwa Tajuddin. A koda yaushe ina faɗa musu daman a duniya bayan ni ba su da sama da kai. Kuma na yi farin ciki domin yanzu lokaci ya yi da za su gamsu da hakan." Ya yi maganar yana bin mu da kallo. Ya sauke idon shi a kan Laila da bata daɗe da shigowa ɗakin ba. A ranshi zai so a ce Laila ce ta fara dawowa gidan Kawu Tajo ba ni ba, don Laila ce ke son ɓata musu zumunci, amma babu komai, hakan ai somin taɓi ne. Nannauyar ajiyar zuciya ya sauke kan ya ce, "Tajuddin, ga Albarku nan, ka riƙe min ita amana, kaf duniya ba ta da kamar ka, ka kula min da ita sosai, Ubangiji kuma ya taya ka riƙon wannan amanar. Na gode sosai da yacce ka nuna damuwa a kaina sosai. Ka yi tunanin da ni ne ya dace a ce na fara yi, amma a yau ka zama ƙarami mai tunanin manya. Tajuddin, ba ni da kamar ka a duk duniya, ina matuƙar ji da kai. Don Allah ko da raina ko babu ka kula min da Albarku, kuma na ce ma duka iyalaina, ka san duk abin da ya faru a baya daga Allah ne, shi ya ƙaddara hakan zai faru, amma Ubangiji shaida ta ne akan ban taɓa tunanin cutar da ku ba. Ina fatan Ubangiji ya sa Baba ta fahimci haka kafin ta bar duniya ko da bayan raina ne. Ya yi maganar ido cike da ƙwalla. Shi kuwa Kawu Tajo cikin jin daɗi ya ce, "Insha Allahu na ɗauki wannan amanar. Wallahi na yi alƙawarin kulawa da Humaira kamar yadda zan kula da Bilkisu da Yasir. Ai idan ma Na cutar da Humaira, Laila ko Aiman, Ubangiji na san ba zai taɓa bari na ba. Musabaha suka yi cike da jin daɗi da mutunta juna. A daidai lokacin da kuka ya ƙwace min, haka kawai na ji hankalina a matuƙar tashe, jin yacce babanmu ke bayar da ajiyata kamar wadda idan ya tafi ba zai dawo ba. Tafiyar sati 3 ce take min barazana da farin ciki da sukunin na, don ni ban ga yadda zan rayu a wuri ɗaya da su Bilkisu da Yasir ba. Masu sauraron mu, za mu dakata a nan, sai mun sake haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.